Kina tunanin zan rabu da ke ne? Ba da wuri haka ba, ba kuma cikin sauƙi haka ba. Na gani ina so, don haka dole a so ni. Ni nake miki magana ke ƙoƙarin wucewa? Kin san ko ni waye? Dan ma kin ci sa'a an ce ana son ki?
Wannan ya zama shine na farko, shine na ƙarshe. Idan kuma ba haka ba, wanda zan maka sai yafi wannan.
Abokina, ya aka yi haka na ganka cikin wani yanayi?
Ni za a ci wa mutunci?
Kamar ya? Ban gane ba, me ke faruwa?
Kaga, da Allah ka ɗan rage sawa ran damuwa a cikin ranka.
Na'am.
Ya za ka koma?
To ai ba na so in dame ki, naga kina karatu. Na fi so ki ta karatu ki riga cin ta ɗaya aji.
Zan ci gaba da zuwa ta ɗaya har sai ka gaji.
Ah, ina kin taɓa ganin inda mutum ya gaji da tuwo?
A'a.
To haka zalika ba zan gaji da nasarorin ki ba, 'yata. Kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Ke ba ki gajiya. Kamar agogo, kullum aiki, kullum aiki. Kullum ke kenan a aiki. Ga na rana an aje miki. Ke baki zanna kika ci abinci ba, ke kenan a aiki. Wannan son kuɗi naki, ke ka don Allah baki haƙuri da rayuwa.
Babu Mero. Na ga ke ma kuɗin ne ya zauna da ke. Me yasa baki koma gidan mijinki?
Allah ka raba ni da aure, mu ji wai aure, Allah ka sauke mani ne. Oh.
Aure mu ji wai ni da shi. Ji wai tsakanina da shi.
Hello, Mustapha, ina jin ka. Ake ci gana zuwa. Bari na je na dawo.
Anti, wani aikin Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Mustapha.
Barista.
San da zuwa.
Yawa sanu ba.
Ina fatan dai ka tattara min duk wani information a nan.
An gama komai. Da duk details ɗin na zo miki da shi.
To yayi kyau. Za mu iya tafiya, riƙe. Ba sai mun koma ciki ba ko?
Ok, mu wuce kawai?
Eh, mu wuce mu je.
Me ke yanzu ƙarfe 12 dare a ce sai yanzu kika dawo gida. Kin yadda mijinki, kin yadda ɗiyarki saboda tsaban neman kuɗin tsiya cikin dare za ki riƙa yawo kwararo kwararo, ina dalilin wannan hitina.
Babu Mairo, ki yi haƙuri. Dan Allah. Abin da nake nema ne dole sai a cikin daren nan zan same shi. Kes ɗin da yake hannuna ya fi komai muhimmanci. Ba abin da nake fata nake buri irin na ga na winning ɗinsa. Zan yi aure insha Allah, amma abu ne mai kamar wuya.
To Allah ya sauke, Allah kuma ya baki sa'a. Allah ya baki nasara. Allah ya sauke.
Khalid, za ka iya gaya mana wuraren da ka je ran 12 ga wannan watan?
Eh to, gaskiya inda na je suna da yawa. Saboda na je ina yin sallama da abokaina saboda komawa da zan yi makaranta.
Za ka iya lissafa ina da ina ne kuma wani lokaci da wani lokaci?
Objection, ya mai shari'a. Ta yaya mutum zai iya haddace adadin wajen da ya je da kuma lokutan da ya fita? Ko babu komai, fita tana iya zo mutum a gaggauce ko unexpected. Ta yaya mutum zai iya haddace irin fitar da ya yi a rana?
Khalid, za ka iya mana bayanin guraren da ka je a wannan rana?
Na je Lamido Crescent, Sannan na je Sardauna Crescent. Daga nan kuma na wuce Tudun Wada.
Wani lokaci ka je wannan guraren da ka lissafa?
Da safe na je kafin na je shopping mall na yi sayayya.
Bayan nan kuma baka tafi wani guri wanda yake ba cikin gari ba, irin wajen gari?
A'a.
Yayin da ake bincike a ɗakin ka, an ga jini wanda aka yi ƙoƙarin goge shi amma kuma bai gogu ba gaba ɗaya. Shin ko menene ya kawo jini ɗakin ka?
Mun yi faɗa ne da budurwata.
Ko za ka iya gaya mana menene ya faru tsakaninka da budurwarka har jini ya zuba?
Wannan kuma ai wani sirri ne tsakanina da ita.
Objection, ya mai shari'a. Ko da ana zargin mutum, ba za a ce duk wani sirrinsa ba sai an ji, tunda zarginsa ake ba a tabbatar ba.
A kiyaye.
Za a kiyaye, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, yayin da ake bincike a ɗakin Khalid, an tsinci wannan ribbon ne wanda shine ke kan ita wadda ta rasu, wato Yasmin kenan, a ranar da aka neme ta aka rasa. Bayan ga haka kuma, ya mai shari'a, Khalid ya nuna cewa iya yawon da ya cikin birnin Kano, amma sai gashi nan bincike ya nuna cewa an ga motarsa a Wudil ranar da wani abu ya faru. Kuma a wannan garin na Wudil a nan aka tsinci gawar ita Yasmin. Ya mai shari'a, idan aka yi la'akari da wannan abubuwan, jini da aka gani a ɗakinsa wadda ana kyautata cewa jinin Yasmin ne, ribon ɗinta da aka tsinta a ɗakinsa, sannan kuma gawarta da aka tsinta a Wudil, kuma motarsa ta je Wudil, wannan kawai ya ishi kotu ta yanke hukunci akan cewa Khalid shi aikata wannan laifin. Na gode, ya mai shari'a.